Ne wanda yake shiga lungu da saƙo na gidan aure ya ɗauko matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance waɗannan matsalolin. Yau ma muna tare da Malama Fatima Nabilusi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah, da ita za mu kasance a cikin wannan shiri mai albarka. Da fatan za ku biyo mu har zuwa ƙarshen shirin domin ku amfana da irin roman da muka zo muku da shi. Malama, muna miki barka da zuwa, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama, shirin namu yau zai duba ne da irin yanayin yadda ma'aurata suke za su kasance ta ganin yanayin da ake fuskanta na halin matsi a halin yanzu. To wane irin shawarwari za a ba wa mata dangane da ganin sun tafiyar da zamansu a gidan rayuwar aure yadda ya kamata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu da ganin mu a faɗin duniya a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, filin wato TV Matashiya, da masu gaba da masu shirin da masu gabatar, dukkaninku nake ce muku sallama ta bi salamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, alhamdulillah, magana ta auratayya wata magana ce mai faɗi wacce ba za ta ƙare ba sai dai mun bar doron duniya. Kuma duk inda aka mutum ya same yanayinsa a gidan aure, farkon shawara ta farko daga ma'auratan, daga mazan har matan, abin da ake fara so su fara yi, su fara haƙuri, sannan su sa Allah a ransu, su riƙe gaskiya da amana, kuma su dubi yanayi da ake ciki. Allah shine mai zamani, in ya zo da zamani to sai a yi duba da yaya zamani ke tafiya. Idan ba mu ɗauki wannan tsarin ba, to har abada za mu samu matsaloli da cuɗewar rayuwa. Duka duniya in ka shiga kowane fanni akwai fannin da yake ya juya masa akai. Da haka abin da nake fara kira da gidan ma'aurata, ku sani gidan aure mu a ƙa'ida ta addinin musulunci ba gida ne na wasa ba, gida ne na koyi da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma gida ne wanda yake buƙatar tsari da tarbiyya, kuma gida ne wanda yake buƙatar juriya. Farko dai da kaji an ce shimfiɗa ita ce matattaka mataka, ma'ana mai gida shine marungumin komai. Idan ya shimfiɗa shimfiɗa mai kyau ta gaskiya da amana da haƙuri da juriya, to babu shakka matar da izaɓo za ta zama haka, sai dai in ta fito da gurɓataccen gida. Wa iyazu billah, gurɓataccen gida shine wanda aka mai da aure jari hujja. Ki shiga gidan aure kawai me muke nema ko me za mu samu ko ake ba a neman mata neman lahira. Wanda a yanzu wannan musibar ta gaure gidajen aure, ta hana tsarin gidan aure ya yi daɗi. To waɗannan musifu su za mu fara kallon su kafin mu zo mu jaddada mata yi haƙuri. Farko duk macen da za ta yi aure da duk namijin zai aure, ya fara duban Allah a cikin auren, ya saka Allah a ransa. Kar ka dubi kyalkyalin duniya ko wani soyayyar zuciya, ka ɗauka za ka yi aure da ɗabbaka sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka riƙe matan nan bil amana, kuma uwar 'ya'yanka ce wata ke fata 'ya'yanka su fito da irin tarbiyya irin tata. Kaga ashe kuwa akwai babban aiki a gare mu. Da haka duk abin da ka je neman nan, ka je neman shi da ƙoƙarinka da gaskiyarka. Dole ne a farkon aure amma za ka shimfiɗa halayenka kyawawa da kyautatawa, kuma ka yi addu'a Allah ya sa a ga ka haka cikin gidan aurenka. Ita ma haka wacce za a ɗauko ta yi ƙoƙarin wanda za ta aura, za ta dubi da sabantayyarsa da darajantayyarsa da mutunci da tsari. Farko wa uba yaya yake akan addinin sa, yake akan mu'amalarsa, wani furuci mutane suke a kansa. Waɗannan abubuwa su za ta fara kallo, ta kuma sanin cewa uban 'ya'yanta ne, wanda za ta yi alfahari da cewa za a auri 'yarta don martaba mahaifinsa, za a auri 'ya'yanta don noman gidansu, za a auri, domin aka tashi aure ba a kallon uwa, amma shi uba ya tashi zaɓo wa 'ya'yaye uwa ta gari. Haka annabi ya ce ku zaɓa wa 'ya'yayenku uwa ta gari, haka ita ma ta zaɓa wa 'ya'yanta uba na gari. To idan wannan ta haɗu a kai, duk wata musifa rayuwa to ba mai kwance wannan ɗaurin, domin an gina aure a bisa tsoron Allah, an gina aure a bisa gaskiya, an gina aure a bisa amana, iyaye ba kwaɗayi, shi kuma mijin ba wulaƙanci ba raini. Domin dukkanin abin da Allah ya baka ana so ka tafi da shi a ga tarbiyya ka tafi abin hannunka. Haka ke kuma duk inda Allah ya tsara ki ana so a same ki da biyayya fiye da ake zato. To idan aka samu haka za a samu rufin asiri da zama mai kyau. Sai a dawo kan yaya shakalin rayuwar ike. Duk inda ake so a gidan aure a samu namiji shi ya fi mace kawaici, shi ya fi mace hankali, shi ya fi mace ilimi, shi ya fi mace tsari.
Kun san ilimi ba wai tarin ilimi ba, a'a, ilimi da za a yi aiki da shi, ilimin zamantakewa, ilimin tsarin aure, ilimin koyar da aure. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam yake muku umarni ku aure, ku auri wacce za ku samu kulawar addini daga gare ta. Da aka lissafa matayen nan aka ce ana auren mace tunkalu mar'atu li jamaliya wa nasabiha wa hasbaha wa maliya, duk aka wannan saka ce alayka fa alayka bi zati din tarbiyatul yadak. Da aka lissafo nan kyanta, darajar gidansu, nasabarta, kudukiyarta, sai Annabi ce ku zaɓi ma'abociyar addini. Me ake nufi da ma'abociyar addini? Masaniyar Allah, mai tsoron Allah, mai gaskiya, mai haƙuri, mai amana, wacce ba ta raina kaɗan, wacce take sanin Allah a cikin wadata. Da haka sai Allah ya santa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'arfu Allah fi rakhaa wa ta'arfuka fi shidda. Ku san Allah a yayin da kuke cikin wani tsanani, sai isan ku idan wadata ta idan kuka samu a cikin wadata, sai Allah ya san ku a yayin da aka samu matsalar rayuwa. To irin wannan mace ake so ɗan adam ya zaɓo ta, shi kuma ya yi ƙoƙarin gina tarbiyyarta da ba ta kwanciyar hankali da sanya ta a cikin gurin da hankalinta zai kwanta. Kada ka zama namiji mai barazana da rayuwarta, namiji mai firgita mace, namiji mai tsorata ta, ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Ke kuma in kin samu mazaunin ki zama mai tsoron Allah, domin musifar da ke faruwa a yanzu gidan aure yake lalacewa da yawa. Ina duban maza ina tausayin su, ina kuma kallon matan ina tausayin su. Ba duka mace take samun kyautatawa ɗa namiji ba, i ba ta kwanciyar hankali, i ba ta tarbiyya, i kula mata, i ce ya ɗauko wani abu na aure ko kuma ɗauko wani wannan al'adar mace ta mata ta kuma da ta yabe shi, sai muminar gaske mai imani mai tsoron Allah. Amma wata duka sanda ɗauko ce zai mai da su biyu, bayan Allah ne ce masa ya masana wasu lasu wani ba. To daga wannan lokacin wallahi azimu duk wata daraja da wata kima da kwanciyar hankali an haɗa. In ba a yi sa bai ta da wani wanda yake shaidani ɓatacce mai mummunar tarbiyya, wai shi za a kai wa labarin gidanka. Daga zai fara ɗora ta kan munanan hanyoyi, shi kenan an fara ka cikin rikici, an fara dagula maka kwakwalwarka, an fara buga maka zuciyarka, an fara buga maka kanka. Sai ga namijin mutumin kirki mai nutsuwa mai tarbiyya, amma ya zama mutakhayyiruna bi dalil. Dan ba ce bi dalilin ba, ya ce ba kun mutakhayyiruna, ya gashi a firkice ba da dalili ba. Wani wato dalili kwaɗai an masa wannan hargitsa. Da haka nan mata kafin zo kan naku lallashan, ina so lallai ne ku zamana kun sa Allah ce a gidan aure na shiga ba fa zama na ni kaɗai ba, ba zama ne na ni kaɗai ba. Zai iya kawo wata ba da kuɗin ki ba, ba da kuɗin mahaifinki ba, ba da kuɗin mahaifiyarki ba, ba da ki ba, ya ɗauko dan ya cika darajarsa. Sai a ce ba a san wannan ba, sai an lalata ba ko kuma sai an jaza wata ƙiyayya tsakanin da abin da ya ɗauko shi. Haka waɗannan abubuwa su muke fama da su a yanzu. Ina so iyaye ku ji da kyau, waɗannan matsaloli su suke firgita 'ya'yanku. Kaga yarinya miji ne mata ko ba komai a hannunta, kullum ta ajiye wani shakiya a gefe, shi yake cinye kuɗin da za a bata, yana zuƙe ta kullum cikin mata duba da ƙarya. Yau ai mijinki ya gano kaza, yau mijinki da kaza, da haka za ga matar kana bata kaman baka bata ba. Waɗannan abubuwa bala'i ne. Ko kuma kina ke kaɗan a zo a dinga kaɗa miki zuciya da an gaya da rufin asiri, ko kuma haka ɗan wani motsi zai yi, ai aure zai yi, sai a mai an mayan mana da wai magana aure wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da kansa ai an mayan tarkon tatse mu, tarkon tsiyata mu, tarkon sa mana gaba da ƙiya da miji, wa iyazu billah, wa tarkon neman ta raba miji ta duniya. To me za ka tara a ƙarshe? Za ka duk matar da ta samu ƙarshen ta samu matsalar ƙwaƙwalwa, tana wasu abubuwa, ka binciken ƙuruciyarta. In ka ga furfura ta wulaƙanta a ranar ba ta ba Allah lokacin ƙuruciya ba. Da yawa haƙƙin mazajen su wasu mata ku ji, mata ku bi ni kuma ku yi haƙuri da kalmomi na. Duk kuma abin da na faɗa za ku ta da shi a cikin riyali a wannan zamanin namu. Za ki ga mace kaɗan ta zama wata firkitacciya ko ba wani abu, to ta cuta, ta yi zalunci, ta yi mugunta, ta yi ƙeta, ko kuma inda 'ya'yan miji an tarwatsa musu rayuwa, wancan baya ƙasar nan, wannan baya wannan, ko kuma haka kawai yaro ya taso mahaifinsa ya cikin kasuwanci saboda kawai ba ɗanta ba ne, ta gigita masa rayuwa, ta sa ishe kasuwa ya sabe zai yi idan gida ba shi da hankali, ga yaro ƙato saurayi maji ƙarfi wai yana ƙuƙure a can cikin ɗaki ba san haske, yana tsoron jama'a. Dan Allah wace irin rayuwa ce wannan? In ke ba ki da shi to dan uwanki yana da shi, ko yar uwarki tana da shi, ko kuma wata kewa ya zo kan naki ƴaƴan. Da haka waɗannan abubuwa na zamaninmu su suka cuɗanye sa gaba ɗaya mu ka samu Allah. Wallahi azima Allah kullum san bayan sa yake, kuma duniya da take mu ne ga Najeriya ta mu ce, in ga abu ya lalace mu ne. Kullum mu daina kallon wai ƙasa Ko shugabancin iya mu kama Allah mu gani. Ai mai mulkin ma tsoron wanda ya kama Allah yake. Shi kansa mai mulki yana tsoron wanda ya kama Allah, domin ya sani Allah subhanahu ta'ala shi yayi alƙawari da kansa, man adali waliyan faqad azantu bil harb. Duk wanda ya riƙe Allah, in ka tazo ka yaƙe shi, to Allah kake yaƙi. Da haka to da yawa talakawa amana Allah ne, haka gidan aure amana Allah ce. In aka haɗa aka tsaya, wala duk koke-koken da muke sai mun daina. To muna kuka mu kanmu hannun mu cike da sharri. Allah ya haramta zuwa gun boka, Allah ya hana mu'amala da shi, ba ki musharaka da shi. Kin ce ke shi ne bincikenki, shi ne gurin zuwanki, shi ne labarinki. Ta yaya za ki samu kwanciyar hankali? Ta yaya za a samu gidan aure ya kyau? Za ka gidan aure ba wai ci da sha ba ne. Gidan aure ba wani abinci, wannan an ce ya ci da ke idan ya ci, ya miki sutura dan ya sutura, ya kyauta miki ya kyauta. To ta yaya ana biye biyen wasu abubuwa? Ta yaya za mu samu gidajen aure mai kyau dan Allah? Tun farko mu muke kulle kofofin da muke da muke ihu. Idan kin kulle ƙofa, kin sa mata tsari kada mijinki ƙara aure, to ke kuma kin kulle ƴaƴanki ba za su aure ba. Wannan a fili yake. Yau mu karatun ɓaro ɓaro, muku karatun manya manyan karatun na dattijai. In mijinki Allah bai zai aure, wala in za ki kama a mace ta kai nawa ko a kama ta, wallahi ba zai yi ba. Kaddara ta ce Allah rubuta shi mai. To idan kaddara ta zo, ke kuma mai da kaddara na khairan. Ki shirya zuciyarki, kada ki zama da kin ɓoye sharri kin yi ado da shi a baki. Ba wane ne Allah, Allah sai ya bi mashi haƙinsa. Ki zama da zuciyarki ta bayyana miki alkhairai, kin tafi da alkhairan nan, sai alkhairan su tabbata a gidanki, kuma ƴaƴanki zama cikin alkhairai, ba mai iya taɓa miki naki sai Allah ya kishin su. Za ka baci da sha malama ba shi ne ko gyara mamiji shi fuda ba ko kirkirin. Ki fara kilkile zuciyarki, ki ma foundation mai kyau a cikin zuciyarki. Haka kazalika kowa zai kawo ko kuma wata ta shigo. In kin haka ta shigo cutar da ke, Allah sai ya nuna mata kuskurenta. A ce ke ce uwa yaya da yaya zuwa fidda ke ta ƙarfi, Allah ba zai taɓa bata nasara ba. To da muna manta da Allah, wanda Allah ya ba shi gurbi biyar zai gana da Allah ce za ka da shi zuhur, asr, maghrib, isha, asub. Lokuta ne kullum kina gana da Allah in ma ba ki tashin daren. Gashi ana cewa izul mar'i fi sahar liyal. Duk mutumin da zai nace wa dare ko wani awa ɗaya ne, sai kin fi ƙarfin wannan zai kabu da ke. To amma sai mun ga ni ai ya ɗauke shi, an ce gidan wace ce, ko kuma ai ita an ce muguwa ta gidan. Duk auren da za a yi a cikin garin nan, ban ce ku ta ƙasa ba, in tararwa za sai an lalata uwar gidan ta gidan. In ita za ka sai an lalata ta gaba ɗaya, aka cutar miji a tsakiya. Da aka riƙe san namiji tsayayye mai azkar, ba soko ba. Ka zama a tsaye, kafa ka ta tsaya, sai ka fi ƙarfin gidanka. Ta ko ina aka bugo ba za a yi nasara a kanka ba. Kai da kake nema kai ci wanda duk alheri zai shigo gurin su ta hannunka zai shigo, me zai baka tsoro? Ina son ga namiji tsayayye, to in ya tsaya zai sarrafa gidansu, kuma zuciya tsaya kan gaskiya, ba zalunci ba karkata ba. Domin karkatar ka ranar alkiyama zaka zo wa sha'u ma'il, zaka zo ɓarin cikin ka ya cinye. Da aka tsaya kan tiyarin gaskiya, zuciya ce. Annabi alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce mana, shi kansa in ya rabu ka ce to na zuciya ya bawa Allah. Haka zuciyarka fi son wata wannan ba za ta bai ba. Wannan abu ne yanzu sai zama yana da abu guda biyu, ka ji ka fi jin daɗin wani ko a sutura. Amma ɓoyewa ake, in aka fake babu labule ke ce tawa, babu kamar ki, babu waye. In an saka sutura kana nuna mata kina nan, amma aka zaka zo kowace in kai da in kai da ɗaya kai wannan ɗayan biyu kai wannan biyu, haka ake musu a fili. Ku kuma matan ku sa Allah da tsoron Allah a zuciyarku, ku tausaya wannan bawan Allah. Wani ma yawon nema abinci ba ƙasar su yake ba. Su da haka ya kamata a yi ƙoƙari a duba irin waɗannan abubuwan. Wannan fashin fuɗa nake yawan ma zo kada gazan mazan da matan ba gaba ɗaya malama.
So masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulisi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
To nan dai kuna cikin gidan Baba na Begu, Bello Road, hanyar in ka fita za ka fita Malam Ƙato, amma nan shine cikin gidan Baba na Begu, shagon ɗan soja wanda yake sai da accessories, kayayyaki ga su nan kala-kala daban-daban. Akwai caja ta kamfanin Itel, akwai ta kamfanin Oraimo, akwai batir na Nokia, akwai batir na babban waya, sannan muna da earpiece, sannan muna da power bank na kamfanin Itel, sannan kuma muna da kebul na kamfanin Aljazeera, sannan muna da wani earpiece da ake ce masa Aikason, kamfanin Aikason, sannan muna da power bank na kamfanin Itel mai wanda ake kiran shi mai 10,000. Sannan kuma farashi, wajen farashi abin da ya sama kake ganin shagon alhamdulillahi tubarkalla a cike, Saboda farashin da ake ba mutane ne da sauƙi. In na baka yau, gobe za ka iya faɗa mutum biyu zuwa uku za su shigo shagon, saboda farashin da ake saki farashi ne na ganin gari, wanda da kaji za ka to a guje ka zo ka siya, saboda ana sakin farashi mai sauƙi.
Yaya ingancin kayan wannan shago?
Sannan maganar inganci kuma, in ka koma maganar inganci shi ma alhamdulillahi, tunda da farashi da inganci duk shine yake kiran mutane su shigo shago sai kaya.
Na'am.
Muna kawowa daga waje, sannan kuma muna sowa daga Lagos a kawo, sannan kuma muna kawo, muna saya a nan cikin gida muna kawowa, amma duk masu inganci muke sayarwa.
Na'am. Na'am. To a ina za a same ku?
Sannan idan ka so ka same mu, ko daga in dai ka shigo cikin garin Kano, ko daga ina ka taho, kana zuwa Bello Road ka shigo gidan Baba na Begu,
Riƙe mara.
akwai wani gida da ake kira gidan Baba na Begu, da ka shigo ciki za ka tambaya shagon ɗan soja, in Allah da za ka zo lungun ba tare da ka sha wahala ba.
Na'am. Na'am.
Sannan muna da lamba waya kimanin kamar guda biyu, wadda in Allah da ko daga ina kake, in dai ka shigo faɗin Kano ka taɓa mu za ka ji, ko WhatsApp ko kuma magana ce call to call.
Na'am.
Akwai 081 69 66 29 67, muna da 070 14 14 05 77.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. So yanzu kuna shagon Abubakar Imam da ke Beirut Road. So wannan shago na Abubakar Imam, ma'ana wanda kamfanin ke da tsinkiya da Kadi General Enterprise. Ana sai da charger, earpiece, memory da batir haka da gilasai, screen guard haka da kuma kwabobi, jacket duka, clip da ko dai ga su nan dai haka, kowane kaloli muna sai da su. Kuma alhamdulillahi muna ba da pieces, muna ba da sari, muna da kuma abokanan kasuwanci a wannan jiha tamu da kuma sauran wasu jihohi, kai har ma da wasu ƙasashe.
Yaya kake tarbar kwastomominka?
So alhamdulillahi kwastomomi da dama, duk da ba iya nan gurin ba ne muke da shi, muna da sauran gurare da dama. Kwastomomi muna tarbar su a kowane lokaci, ba dare ba rana, kuma alhamdulillahi dukkaninsu suna jin daɗin bakin gwargwado irin yadda muke gudanar da harkokin kasuwancinmu da na kusa da na nesa. Don wasu ma ba mu taɓa ganin su ba, wasu ne suka haɗa mu da su. To da yawa wasu ma sai dai ka ga sun turo mana kuɗi, mun tura musu kaya da shauransu. So amma alhamdulillahi duk waɗanda dai suke zuwa muna jin daɗi, ba mu da wasu wanda muke da ƙorafi da su. Adireshi na za ka iya samu na a JAB Plaza, Beirut Road kenan. Shine ina da shago number 70, kamar yadda kuma idan ka zo a Beirut Road still akwai Ɗan Koli Plaza, shi ma ina nan a number 50. So haka kuma kamar a kantin Kwari da Bata ma. So amma dai alhamdulillahi duka dai duk inda ka zo, tunda muna da address, muna kuma da receipt receipt da shauransu. Wannan duk abu ne wanda ko da kana nan ko baka nan, ko a kusa ko a nesa, za ka iya turowa, za ka iya turo mana, kuma za mu gabatar maka da duk abin da ya kamata.
To number waya.
So to number wayata kamar yadda take shine za ka ganta a signboard, kuma za ka ganta a rasittika, akwai katittika da shauransu. Ina da number wayoyi da dama. Akwai wacce take kamar wacce kowanne na fi amfani da su, kuma ina amfani da su a WhatsApp. Akwai 090 33 33 33 33 27. Akwai kuma 081 77 95 55 55. Akwai kuma 080 55 42 77 77. So alhamdulillah a kowane lokaci muna tare da kwastoma, babu dare ba rana, muna kuma iya yin mu don ganin mun kyautata harkokinmu da abokan mu'amalarmu. Kuma kamar yadda na gaya maka, muna kawo kaya daga gurare daban-daban, sannan kuma har daga China ma muna kawo su. Gashi nan kuma wasu kuma daga cikin gida haka. So dama ita ka san tsarin.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, mun ji irin yanayin yadda kika fara kawo abubuwa, yanayin yadda mazan ya kamata su duba matar da za su aura da su ma matan yadda ya kamata. To ya bayan auren kuma, an yi auren kuma, ya yanayin yadda ya kamata a ce macen ta tafiyar da miji wajen zamantakewa a gidan auren?
Alhamdulillah. Dama ita mace ma'auriya, abin da ake so kullum tun daga zuwa zance da kuke yi, ki la'akari da irin halayensa. Idan mai saɓalo saɓalo ne, to sai ki ɗaura ɗamarar tashin shi akan idan ƙwara a wani abu. In ya saɓarɓare a can, ki taɓo shi ta can wurin ku gyara. In ki sai ki wannan. Idan kin ga cewa mai karkashi ne, mai karsashi ne, jarumi mai wannan, to sai ki ta hamdala, ki da ta gode Allah, ki ƙara tura jirgin sai yana gaba. In kin ga barayi ne mai tashin hankali, to in maza ki ɗauɗa mara cin zama da shi, maganin zama da shi ne maganin abu. Sanda ya fara faɗan gaba ɗaya sai gaba ka ce Allah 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 ya wuce wuce illa bai Allah, ki nuna mishi hakan. Kin ne yawan bambaɗan ciki ana abun.
Mm.
In kin ga mai kaskanci da wakace, to sai ki ja ki ɗan gimtse kaɗan.
Mm.
Akan ce a fuska akan gane abin da bai daɗi ba, shi da kansa za ta ga ya rage ya ƙara. A kullum ina gaya ma'aurata mata ko shiga gidan aure, faɗin zaman ku ba ta kan mazan ba, ina zarin miji tun a gurin zance ba ya kira ku da magana ke ba shi ba, zauna tun daga test ɗin zai turo miki da magana da miki zaki na karanta. Wani da zaki ji ya faɗa magana ya ce ai ni da aka ina zuwa gu kaza a kasuwa ya ji abu da fatali da kaza, to kin san halin sa ne, ke ma zai fara fatali da kwanan ki a gida. In ya miki ki aura, bai miki ba canja shi. A'a, idan ya ce subhanallah wani abin ta wanda yau ga mai abin tausayi, ce to wannan lalle mai tausayi ne, da haka zan yi ƙoƙarin abin da ba zan dinga shigo da shi ta yamar da hankali ba. Akwai namijin da in ya ga tashin hankali, wallahi akwai wani abu ya fuwa magana, wani jinin haila in ya ga matar tana da na ba shi, sai kuma duk ga tausayin take ji. Ta wata ja'ira ta ce ai ni ba na mu da kuɗi ma da samu wurin mijina sai na fara period ɗina. Jinin ta ce da ya gani me yasa me yake ba ki da da ba ce sannan zan face nan ga da tsire da abubuwa, a ce shiga ka wannan ka nan, ta ce to shi a wata nake more shi, ta ce sai ɗauka ai wannan jini kira na ciwo ne, zauna karki shara karki, ta ce ya dinga lallaba ta kenan, bai san abin da ake ciki ba.
Cuta ne cutar eh.
To ga irin wannan namijin ba za a dinga gaya ma abin tashin hankali ba, ba shi da.